Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aikin alkhairi. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aiki da za ka yi ka rabauta a duniya da lahira. ‘Yan uwana masu albarka, kowa ya zauna ya yi tunani, wace gudumawa kake ba ma addini? Kuma yadda muke zaunan nan, idan sahabbai haka su suka zauna, da yanzu addinin ya iso nan? Mu zaburar da kanmu. Kar a ce son addinin ne a ranka amma babu wata hidima da za ka yi wa addinin. Kar a ce son addinin ne a ranka amma ba wata hidima da za ka yi wa addinin. Idan da su waɗanda suka gabace mu haka suka zauna, da addinin bai iso ba. Idan da za a ƙirga waɗansu miliyoyin kuɗi a baka, a ce je ka sayi littattafai da malaman musulunci suka rubuta, wataƙila waɗannan miliyoyin ba zai sayi maka littattafin ba. Duka fa zama suka yi saboda hidima wa addini. Ya mutu shekara 1000, shekara 500, amma yau ana ɗaukar littafin ana amfana. Ya yi hidima ma addininsa ko bai yi ba? Ya yi. Ya kamata kai ma ka muntsuni kanka, ka motsa, ka motsa. Idan baka iya rubutun ba, ka kalli kai ta wace hanya za ka ba da gudumawa ma addininka. Amma kar a ce addinin ana yi, ana mai hidiman, amma kai hannunka a naɗe yake ga barin hidima wa addininka. Jama'a, idan muka tashi muka ce za mu hidimta ma addininmu, wallahi addininmu ya wuce abin dariya a wajen wani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Waɗannan kalmomi muna roƙon Allah ya sa su amfane mu ranar alkiyama. Kamar yadda muka gabatar a baya, so daga yau insha Allahu kuma mun dawo bakin darussanmu.